Mace mara addini sallah ma ba ta son yi a gidan mijinta. Akwai wanda ko sallah ba sa yi. Akwai mutumin da ya kama matarsa ba ta sallah asuba. Wance tashi, ta ce ta yunkura ta tashi. Ya ce wallahi za ta shiga banɗaki yana kallo, yana fita za ta dawo ta shiga bargon ta kwanciyarta. Ba ta sallah. Illar da take yi shine idan ya tafi masallaci sai ta kwanta, sai ta ɗauko sallaya sai ta shimfiɗa, sai ta ɗauko sharbi sai ta ajiye akan sallayar, sai ta ɗauko hijabi sai ta ajiye. Ga sallayarta da carbinta da hijabinta. In ya dawo yana bambami, har yanzu baki tashi ba, kaza kaza. Ta ce duba nan, duba gefenka. To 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 yayi an kyauta yayi kyau. Nan ko wallahi azimu ko bakinta bata wanke ba, tana kwance, ba za ta yi sallan ba ne. Saboda daman yar duniya ya je auro, a gidansu ba ta sallah. Da yawa akwai yara 'yan matan da fa ba sa sallah, kuna mamaki ko? Daga cikin iyaye yau waye yake sa 'ya'yansa a gaba ya ba su kashi in ba su yi sallah ba? Da yawa ba a fiye kula da su, musamman yara 'yan mata. Wani malamin makaranta na sakandare ya ce ni fa malam wallahi mamaki nake yi, sai in zo in tarar da mata fiye da 60 70 a makaranta duka ba sa sallah. In an yi magana ce ai al'ada suke yi. Sai ce yanzu duka waɗannan al'ada suke yi. Sai wani malami ya ce ka daina ɓata lokacinka, a gidan iyayensu ma ba sa sallah. Da haka ba yanda za a idan su zo makarantar boko su yi sallah azhar ko su yi la'asar, ba za su yi ba. To haka idan mijin ya aure ta ma ba za ta yi sallan ba. To sallah ma in ka auri matar da ba ta sallah ai ka shiga uku. Haka za ta yi ta haifa maka ya'ya su ma su ƙi yin sallah. Ka ɗebo kayan banza kenan. Allah kiyaye.